Bani da Gata, episode 11 and 12. Alhaji, ni kamara saboda ina wa 'yata tarbiyya? Faɗin Hajiya Sakna riƙe da kuncinta tana kallon Alhaji Saifullahi. Amma dai kiɗin, ki abin da zaki, wannan ba tarbiyya ba ce. Kawai baki son ta ne shi yasa kike gana mata azaba. Kuma in har ni ne mahaifinsu, kuma ni ke biyan kuɗin makaranta, sai inda Sabrin ta zaɓa za ta shiga. Kuma kamar yadda ta ce ba za ta yi karatu a makaranta ɗaya da su 'yan biyu ba, hakan za a yi. Za ta koma Lead British kamar yadda ta buƙata, su kuma twins su tafi Hampos ɗin. That's my final decision. Alhaji Saifullahi ya faɗa a tsawace. Anti Junaina kuwa cike da makirci da munafunci ta kalli Hajiya Sakna tare da faɗin, Momin Zaid, ki haƙuri ta je makarantar da take so. Ai babu komai. Su kansu 'yan biyun nata ai sun san halin da take ciki. Su kansu suna supporting ai mata abin da take so saboda lalularta. Ni na san ba sa jin komai akan hakan. Ko ba haka ba, Amra? Anti Junaina ta ƙarashe magana tana kallon fuskar Amra da take kicin kicin da rai. Barta kawai, Junaina. Tun ba yau ba na riga na fahimci Sakna kishi take yi da Sabrin ɗin kamar ba ɗiyarta ba. Ta fi ƙaunar shashashan can Zaid da ba abin da ya sani sai faɗi da rashin jin magana. Kuma wallahi ni babu wanda ya isa ya raba min kan 'ya'ya. Alhaji Saifullahi ya faɗa yana buga babbar riga cike da masifa. Sabrin kuwa sai murmushin jin daɗi take saboda yadda daɗin a ko'ina yake nuna ita ɗin ta musamman ce a wajen shi. Hakan na matuƙar burge ta, duk da ta ji wani iri da daɗin nata ya wanke fuskar mahaifiyarta da mari. Hanan tagwainiyar Amra kuwa ji take kamar ta yi bindiga saboda tsabar ɓacin rai da yadda daɗin nasu yake nuna bambanci ɓaro-ɓaro a tsakaninsu da 'yar uwar tasu. Hakan ya jefa musu mugun tsanar Sabrin ɗin a zuciyarsu, wanda ko ƙaunar ganinta ba sa yi. Hajiya Sakna da ke tsaye dafe da kuncinta tana hawayen baƙin ciki saboda lalamata 'ya da Junaina da dadinta suke yi, wanda tuntuni ta riga ta gane Junaina ba ƙaunar Sabrin ɗin take yi ba. Kawai so take ta lalace. Don ita kanta kishi take da abin da mahaifin nasu yake wa Sabrin ɗin, kamar ita kaɗai ce 'yarsa, don bai haɗa Sabrin ɗin da kowa ba. Juyawa ta yi a fusace ta haye sama da sassarfa ta shige ɗakinta, tare da turo ƙofa ta faɗa kan gado ta saki kuka mai ɗaukan sauti. Alhaji Saifullahi kuwa kama hannun Sabrin ɗin ya yi tare da faɗin, "Sorry my queen, mu je in ɗan yawata da ke a gari hankalinki ya kwanta. Kin ji tauta? Don't mind your mother." "Daddy, zan je ni ma," faɗin Hanan. Wawan mintsini mahaifiyarta ta kai mata akan cinyarta tare da an taya mata harara. Hakan ya yi daidai da lokacin da Sabrin ita ma ta sauke mata wani irin kallo mai cike da gargaɗi tare da hattara. Mahaifin nasu ko cewa yayi, "No Hanan, wannan fitar ta kunce. Ku je ku taya mom ɗinku aiki kafin mu dawo. And make sure you cook her favorite before we come back." Ya ƙarasa magana ne yana kallon Aunty Junaina kasancewar ita ce da girki. "Insha Allah," faɗin Aunty Junaina murmushi kwance a fuskarta, yayin da zuciyarta take wani irin gurnanin wuta mai cike da tsantsar tsanar Sabrin ɗin. Hotel. Ƙarfe 1:55 ya farka, dama baccin nashi sama-sama yake. Saukowa ya yi daga kan gado tare da kunna hasken torchlight ɗin wayarsa, tare da jawo wata jaka mai kama da briefcase ya fiddo da wani ɗan ƙaramin gunki da gaba ɗaya jikinsa allurai ne aka caccaka har a tsakiyar kan gunkin nan. Ajiye gunki ne akan gado a hankali, kana ya fiddo da wani baƙin wando ya saka sa tare da doguwar jan riga har ƙaurinsa, kana ya zaro wani baƙin ɗan kwali ya ɗaura a kansa, ya kuma saka wani jan abu tun daga kan karan hancinsa har goshinsa. Wannan gunkin ya ɗauko tare da ɗaga shi sama, ya soma wasu surutai da wasu yare. Cikin minti ɗaya kan wannan gunkin ya soma fitar da wani irin wuta kamar an watso fetur. Jinginar da gunkin ya yi a jikin bango, kana ya yi masa sujada sau 17. Bakin gunkin ne ya buɗe, wani jan mayafi ya faɗo daga bakin shi. Ɗaukar mayafin Alhaji Sammani tare da faɗin, "Kurbut kurbut zundum zandabut." Yana gama faɗin haka tare gunkin ya ɓace ɓat, shi kuma Alhaji Sammani ya koma inda Binti take a kwance ya kwanta a gefenta tare da rufa musu wannan ƙyallen. Cikin saƙon 5 suka ɓace ɓat gaba ɗayansu. A tsakiyar kungurmin daji suka tsinci kansu. Alhaji Sammani ya saba Binti a kafaɗa tare da kutsa kai cikin dajin nan. Bai yi tafiyar minti 5 ba, ya isa gaban wani wawa keken fili. Wani irin kyakkyafta idanuwa ya soma yi tare da yin wasu surutai. Yana gama wannan surutan nashi ƙofa ya soma bullowa daga cikin ƙasa. Sai da ya kwashi mintuna 5 kamin ƙofar nan ta gama bayyana gaba ɗaya, kuma zagaye take da katanga. A gaban ƙofar nan kan wani rusasshen ƙwarangwal ne, idanuwansa na zub da jini. Alhaji Sammani ya shimfiɗar da Binti tare da isa gaban ƙofar nan, ya kalli ƙwarangwal ɗin nan tare da masa sujada guda 5. Ƙwarangwal ɗin nan ya feso masa jini a fuskar shi, kana ƙofar ta buɗe. Juyawa Alhaji Sammani tare da sabo Binti a kafaɗa da ke bacci kamar ta mutu. Suka shiga cikin ƙofar nan. Sai da suka wuce ƙofofi 8, duk ƙofa ɗaya akwai baƙaƙen dakaru guda 100. Fuskar su kawai idan mutum ya gani zai iya mutuwa saboda tsabar firgita da irin halittarsu. Wata ƙofa mai ruwan gold wanda ita ce ƙofa ta ƙarshe da za ta sada ka da ainihin fadar tsafin. Nan ma sai da Alhaji Sammani ya sauke Binti tare da yin surutai. Sannan kuma ya yi wa gunkin sujada, kana ƙofar ta buɗe ya ƙara saba Binti a kafaɗa suka shige.
Faɗin girman wannan fadar ɓata baki ne, amma wannan fada za ta iya ɗaukar mutane 50,000 a cikinta. Gaba ɗaya layi suka yi, kowannensu akwai wani ɗan ƙwarya a hannunsa mai ɗauke da jini a ciki wanda ɗaya daga cikinsu ya yi sacrificing wani abun. Alhaji Sammani shimfiɗar da Binti ya yi a tsakiyar waɗannan mutane. Kanta na fuskantar wani ƙaton dodon tsafi da girman kawai ya cika bango ɗaya na hall ɗin. Amma kanshi ɗan ƙarami ne. Sujjada Alhaji Sammani ya yi wa wannan gunkin. Kana ya ɗago tare da nufar wata wawakeken rijiya da ke cikin fadar nan. Ya dawo ya fuskanci dodon tsafin nan tare da nuna masa ƙwaryar. Kana ya yi kurɓa biyar tare da komawa layi, shi ma ya tsaya riƙe da ƙwaryan a hannunsa. Wani garjejen mutum ne ɗauke da tambarin sarauta a kan shi da wani sanda a hannunsa. Gaba ɗaya tun daga saman shi har ƙasan shi baƙaƙen kaya ne mai santsi da shining a jikinsa. Kallon Alhaji Sammani wanda ya dukar da kanshi, jikin shi na rawa. Ɗan yatsar shi ya ɗaga tare da nuna Alhaji Sammani. Sai ga Alhaji Sammani ya taho kamar iska ya tsaya a gaban shi. Jikin Alhaji Sammani na rawa ya zube tare da yin sujada a kan kafar wannan mutumin yana faɗin, "Tuba nake mai girma Durdus, ka gafarce ni. Yau na taho da abin da ka buƙaci na kawo. Kuma na san zaka ji daɗi da farin ciki idan har ka duba abin da na kawo." Alhaji Sammani ya faɗa kamar zai yi zawo don tsoro. "Na rantse da dodon tsafi Kalharko. Wannan karan idan har ka saba mana sai na yi maka hukunci mummuna. Ka daɗe kana saba umarnin Kalharko. Kai baka san kana samu a cikin fusun shi ba ne? To da ka jawo mana taɓewa da tsinuwar dodo Kalharko, gara mu tsotse jininka tare da taune ƙashinka kowa ya huta." Alhaji Sammani har ya soma fitsarin tsoro. Ya sake sujada akan kafafun Durdus tare da faɗin, "Tuba nake shugaba. Da izinin dodo Kalharko za ka ji daɗin kyautar da na kawo yau." Durdus yatsarsa ya ƙara ɗagawa ya nuna Alhaji Sammani da shi. Sai ga Alhaji Sammani na tashi kamar iska ta baya, ya koma matsayarsa. Yatsarsa ya ƙara ɗagawa tare da ɗago Binti da ke shimfiɗe a ƙasa. Miƙewa ta yi ƙiƙam, kuma still baccin take yi, ko motsi ba ta iya yi. Taho da yatsarsa yake yi, ita ma Binti na ƙarasowa kusa da shi. Sai da ta zo dab da shi ya tsayar da ita cak tare da yin sama da yatsar. Take fuskarta ta ɗago, shi kuma ya saka idanunsa a kan nata da take rufe tana bacci. Shafa idanuwanta ya yi, wani irin firgita ta yi tare da buɗe idanuwanta ta sauke a kan Durdus. Wani irin haske Durdus ya gani a cikin ƙwayar idanun Binti. Ja da baya Durdus ya yi, wanda gaba ɗayan hakan ya firgitar da hanjin
gaba ɗaya jama'ar wajen.
Don yau ne rana ta farko da wani abu ya ƙidimar da Durdus har ya bayyana a jiki da fuskarsa. Shi kuma Alhaji Sammani zawo ne ya nemi ya ƙwace masa, hanjinsa kuwa kamar za su tsinke. "Ka ji tsoro ne bakin arne?" Binti ta faɗa da wani razanannen muryar tsohuwa wacce za ta iya kai shekaru 70 a duniya. "Wace ce ke? Me kike buƙata a nan? Ni ban gayyace ki ba. Ki fita a jikin wannan yarinyar, jininta za mu sha.
Kuma mu sadaukar da budurcinta ga dodon tsafi.
Ƙaryanka!" Faɗin Binti cikin muryar tsohuwar nan tana wani irin miƙewa tana ƙara tsawo. Har sai da kanta ya taɓo silin ɗin ƙaton hall ɗin nan. Faratunan hannunta ya soma ƙara wani irin tsawo daga yatsan nan nata har ya taɓa ƙasan ɗakin taron. Wani irin ihu Binti ta yi wanda ya saka gaba ɗaya kayan jikin mutanen wajen fita daga jikinsu, har da shugaba Durdus. Wani ihun ta ƙara yi da ya kifo da dodon tsafin nan da girmansa ya cika bango ɗaya. Da ba don tashi saman da Durdus ya yi da sauri ba, sai dodon nan ya kashe shi. Duk da haka sai da ya kashe mutane 70. Faɗuwa gabanta Durdus ya yi tare da faɗin, "Tuba nake yi sarauniyar aljanu. Ki min aikin gafara. Ku ɗauki yarinyar nan ku tafi da ita, kada ki halakar da mu." Gaba ɗaya sauran mutanen masu ma kwanta suka yi flat suna roƙon Binti. Shi kuwa Alhaji Sammani ya san tashi ta ƙare, don ya tabbata mutuwa zai yi. A hankali Binti ta soma rage tsawarta har ta dawo daidai tsayin tata tare da faɗin, "Ko azzalumai ku saurare ni, ban gama da ku ba, zan dawo a cikin shiri domin in gama da ku. Ba za ku ƙara cutar da wani ɗan adam ba. Kuma zan tafi, amma tare zan tafi da wannan azzalumin, da kaina nake so in hukunta shi." Alhaji Sammani kuwa da jin abin da Binti ta faɗa ya saki zawo ba adadi. Ƙarasawa Binti ta yi tare da dafa Alhaji Sammani suka ɓace tare.